من أراد مؤنسا فالله يكفيه، ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه، ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه، ومن أراد واعظا فالموت يكفيه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, yau safiyar Juma'a 1 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, 24 ga watan April meladiya 2020. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe ƙiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu Allah ka yi muna maganinsa. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka da za su dace da rahmarka da gafararka da ‘yanci daga wuta a cikin wannan wata mai albarka na watan Ramadan. ‘Yan uwa masu girma, mu ci alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya rayar da mu muka sake ganin wani watan Ramadan na wannan shekara. Kamar jiya ne muka ƙara Ramadan na waccan shekara ta 1440, gashi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake rayar da mu a cikin wannan shekara ta 1441, gashi yau 1 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala alkhairin da ke cikinsa Allah ya ba mu shi, abin da ke cikin na sharri Allah ta'ala ya kare mu. Allah, muna roƙonka karɓa mana dukkan ibadojin da za mu yi da kuma addu'o'in da za mu yi, kuma ka ba mu ikon yin wannan ibada da ikhlasi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sanya mu dace da Lailatul Qadri, kuma ka karɓa mana dukkan addu'o'inmu. Allah ka ƙaddara mu da ainihin dacewa da abin da ka ƙaddara na alkhairinka a cikin wannan wata mai albarka. ‘Yan uwa masu girma, ganin watan Ramadan falala ce daga wajen Allah. Ba ƙarfinmu ba ne, ba iyawarmu ba ne, ba kuma wata dabara ce muka yi waɗansu ba. Waɗansu Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransu tun ƙarshen wancan Ramadan. Waɗansu kuma sai gab da Ramadan ɗin nan Allah kuma ya karɓi ransu. Waɗansu gashi an fara da su da mu da ku duka, amma kuma Allah shi ne mafi sanin wanda zai ga ƙarshensa. Muna roƙon Allah ya nuna mana ƙarshensa kuma ya maimaita mana Ramadan na shekaru masu yawa muna masu imani da aikata ayyukan alkhairi na gari. ‘Yan uwa masu girma, wannan Ramadan ba mu taɓa cikin shekara 40 da suka wuce ba mu taɓa ganin watan Ramadan irin wannan ba. Domin gashi watan Ramadan ya kama a daidai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi niyyar jarraba bayinsa da ciwon coronavirus. Wannan jarrabawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon cinta kuma ya nuna mana ƙarshen ta lafiya. ‘Yan uwa masu girma, jarrabawa ta kai dukkan jarrabawa. Gashi mun fara Ramadan a lokacin da Sallar jam'i ma a masallatai ta gagara, sallar Juma'a ta gagara. Sannan yanzu a wannan watan gashi babu tarawihi, babu tahajjud, babu ainihin buɗe baki a masallatai inda bayin Allah ke samun abinci, babu ainihin karance-karance da ake na tafasir, sai dai mu yi mu aiko muka kamar yadda muke yin shi a yanzu. Allah, muna roƙonka ka nuna mana wacce wannan jarrabawa lafiya, sannan kuma ka sa mu ci wannan jarrabawa. ‘Yan uwa masu girma, ciwon coronavirus jarrabawa ce daga wajen Ubangiji. Ko da kuwa akwai hannun ɗan adam wajen yin ta, to sai da yarda Allah ne take samuwa. Shi yasa kafin mu fara wannan tafsir, ina so in ja hankalinmu, yi muna nasiha da ni kaina da sauran 'yan uwa musulmi game da wannan ciwo na coronavirus. Mu sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya alkawarin jarraba bayinsa. A ayoyi da dama na Alkur'ani ya gaya mana, Suratul Baqara ta ce muna za a jarrabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce wallahi za mu jarrabe ku da wani abu na ainihin tsoro da yunwa da hasarar rayuka da hasarar dukiyoyi da hasara na 'ya'yan itace, amma idan wannan jarrabawa ta zo, ka ba da bushara ga masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu haƙurin nan su ne wanda idan musiba ta same su suna cewa mu dama daga wajen Allah muke, kuma zuwa gare shi ake mayar da mu. Don haka Allah ta'ala ce masu wannan siffa, ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Su ne masu wanda za su samu addu'o'i da salatoci daga wajen ubangijinsu da kuma rahama. Sannan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce waɗannan su ne shiryayyu, Allah ya samu cikinsu. Suratu Muhammad mata sake gaya mana, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ta'ala ma a suratul Ankabut ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu masu imani mutane suna tsammanin kawai a ƙyale su haka kawai su ce sun yi imani ba za a jarraba su ba. Ai dole ne Allah ta'ala ya jarraba ya fitar da masu imani na gaskiya. Allah ta'ala ya jarrabe bayansa kafin mu, sannan kuma mu ma muna akan jarrabawa har lokacin da muka koma ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara ya ce, afahasibtum an tutraku an taqulu amanna, yanzu kuna tsammanin ce a ƙyale ku kawai ku ce kun yi imani ba za a jarraba ku ba. Allah ta'ala ya jarrabe mu da wannan ciwo ne don ya jarraba imaninmu. Mu sani wannan ciwo yana cikin abun da Allah ya san da shi kuma ya kaddara shi a cikin littafin Lauhul Mahfuz. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Ba wata musiba da za samu al'umma da wata fitina sai da izinin Allah. A cikin suratul Hadid kuma ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Babu wata musiba da za ta faru a bayan ƙasa ko ta same ku cikin rayukan kawunanku face tana cikin littafin Lauhul Mahfuz min qabli an nabra'aha. Allah ce tun gabanin mu halicci wannan ainihin musibar mun riga mun rubuta ta a cikin littafin Lauhul Mahfuz. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Don haka Allah ta'ala ya ce illa fi kitabi min qabli an nara'aha inna dhalika ala Allah yasir. Ashe ya nuna wannan ciwo na coronavirus ciwo ne wanda yake yana cikin ƙaddarori watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara za su faru a wannan lokacin, kuma dole su faru. Ko da sa hannun ɗan adam ko babu, Allah ta'ala ya riga ya rubuta cewa wannan sai ya zama ɗaya daga cikin jarrabawan da zai muna. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya sanya mu mu ci wannan jarrabawa. So tun da jarrabawa ce ta zo muna, me ya kamata mu yi? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu a cikin hadithinsa, hadithin Usama ibn Zaidin da Abdurrahman bin Auf.
Wannan irin wannan annoba ta samu a zamanin Sayyidina Umar, wadda ake kira ainihin al'amwas. Amwas da ta faru a zamanin Sayyidina Umar, kuma ya zo ya shawarci sahabbai me za su yi, wasu suka ce mu koma gida. A lokacin Sayyidina Umar ya fito ne bayan ya samu saƙo daga kwamandansa, watan Abu Ubaidatul Jarrah, cewa gashi suna neman agaji. Sayyidina Umar ya tashi da kansa ya jagoranci wannan ainihin runduna zuwa ainihin Sham domin ya je a kai masu ɗauki. Sai da suka kawo wani wuri sai suka haɗu da shi sa'ad ɗin, sai ya tambaye sa me ake ciki, ce ai gashi gashi muna cikin wata annoba ta rashin lafiya wata faru a cikin ƙasar Sham. Sayyidina Umar ya nemi shawarar sahabbai, wasu suka ce mu koma, wasu suka ce a'a mu dogara ga Allah mu tafi. A ƙarshe dai suka yi rinjayen cewa a koma ɗin. Suna cikin wannan ma shawara sai ga Abdurrahman bin Auf ya ce ya ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya ce idan annoba ta samu a gari, idan kuna ciki to kar ku fita, idan ba kwa ciki kar ku shigo. A nan ba ana nufin cewa in ka shiga dole ka za ka mutu ba ne, ko kuma a'a, abun da ake so, abun da annabi yake so ya kare shine imanin al'umma, imaninka. Domin idan kana ciki ka fita don gudun mutuwa ya nuna raunin imaninka, ita kuma mutuwa ba a tsere mata. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Haka kuma idan har kana waje ka shigo, to ta yiwu idan wannan aka kaddara maka cewa za ka mutu a wannan lokaci, sai ka ce da baka shigo ba da baka mutu ba. Kaga kenan sai imanin kai raunana. Saboda haka annabi ya hana ainihin na ciki su fita, kuma ya hana na waje su shigo. Wannan shine abu na farko da shari'ar musulunci ta tsara. Abu na biyu shine duk sanda aka samu irin wannan a keɓance marasa lafiya daban daga masu lafiya. Don haka wannan yana ga cikin quarantine da musulunci ya sanar da shi tun kafin ainihin zuwan science da technology. So abin da nake kira zuwa ga 'yan uwa shine na farko mu ji tsoron Allah. Domin daga cikin abin da ke kawo annoba akwai me? Akwai saɓon Allah. Hadisin Abdullahi Ibn Umar ya faɗa mana cikin abubuwa guda biyar da annabi ya ce in suka faru da al'umma lalle su jiraye waɗansu abubuwa guda biyar. Daga cikinsu yake cewa lam tuzhirul fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim al-awja'u allati lam takun fi aslabihim. Alfasha ta zina da sabon Allah ba za ta kasance ba a cikin kowace irin al'umma ce face Allah ta ba har su ainihin ɗauke ta ba komai ba, face Allah ya darkake su da shekaru na fatara, watan da a shekaru na rashin lafiyan da kakanninsu ba su san su ba. Yanzu kaga wannan coronavirus sabon ciwo ne wanda yake ba a san shi ba, ko da ko an san shi to yanzu ne ya bayyana ga mutane, yanzu ne mutane suka san shi, wanda suka san shi kalilan ne. So kaga yanzu wannan yana daga cikin abin da ke nuna sabon Allah na daga cikin abin da ke iya jawo wa al'umma irin wannan jarrabawa. Saboda haka daga cikin abin da za mu yi, annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan annoba ta faru ga gari, mutum ya zauna ya yi haƙuri yana mai sanin cewa ba abin da ke samunsa sai abin da Allah ya rubuta masa. Idan Allah ya karɓi ransa ya yi shahada, idan kuma bai ainihin mutu ba to kuma yana ladan mai su shahada. Ashe kaga wannan annoba ɗaya daga cikin hanyoyi na kankare zunubi da kuma samun shahada ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa. Muna roƙon Allah wanda suka rasa rayukansu na daga cikin musulmi a cikin wannan annoba, Allah ya karɓi shahadarsu, wanda kuma ba su da lafiya suke fama da wannan ciwo Allah ya warkar da su. Mu da muke da sauran 'yan uwa da ba su kamu da ciwon ba, Allah ta'ala muna roƙonka Allah ka tsare mu da dukkan al'umma gaba ɗaya, Allah kuma ka ɗauke mana wannan fitina daga ainihin gare mu. 'Yan uwa masu girma, daga cikin abin da ya kamata mu yi shine mu yawaita addu'a. Babu abun da ke maganin musiba kamar addu'a. Addu'a tana maganin ƙaddara. Daga cikin abun da annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, la yuradul qada illa du'a. Ba abun da ke saurin canza ƙaddarar Ubangiji kamar addu'a.
Kar ku yi mamaki muna cikin addu'ar, musibar tana da faɗin gaske, sai Allah ya taƙaita ta. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa a ko'ina, musamman a wannan wata na Ramadan, mu yawaita addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke mana wannan ainihin annoba, ya yaye mana wannan masifa, Allah ya ɗauke ta ga duniya baki ɗaya. Sannan mu yawaita karatun Alkur'ani, domin karatun Alkur'ani yana sanya fushin Allah ya sauka, sannan kuma yana maganin fitintunu. Allah Ta'ala ya ce: "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin." Muna saukar a cikin Alkur'ani abin da yake waraka ne. Mu yawaita karatun Alkur'ani, sannan azumin mu ɗin nan da muke yi, mu yi ta tawassuli da shi, Allah Ta'ala ya yaye mana halin da muke ciki. Sannan mu yawaita azkar na safiya da yammaci da addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu, kaman karatun Suratul Ikhlas da Suratul Falaki da Suratul Nasi sau uku uku a kowace safiya. Annabi ya ce in kuka karanta su, lalle Allah zai kare ku daga ainihin musiba ta wannan yini gaba ɗaya. Haka in kun karanta su bayan magariba, Allah zai ba ku kariya. Haka kuma an ruwaito Annabi alaihi salatu wassalam yakan karanta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, shi ma sau uku da safe bayan asuba, sannan sau uku da yamma. Haka nan mu yawaita karanta hasbiyallahu la ilaha illa huwa. In ma za mu iya karanta sau bakwai a ainihin da bayan sallar asuba da kuma bayan sallar magariba, wannan ma yana daga cikin hanyoyin kariya daga wannan ainihin ciwo da musibu. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim sau bakwai. Sannan daga cikin addu'ar da Annabi alaihi salatu wasallam ya karantar da mu, Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyil asqam. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga ciwon baras da hauka da ciwon kuturta da duk wani mummunan ciwo wanda yake wannan ciwon da muke fama da shi yana daga cikin wanda yake sayyil asqam. Allah ya raba mu da shi. Daga cikin abun da Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu shine mu yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu yawaita karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, alal aqalla sau uku da safe, sau uku kuma da yamma, bayan asuba da bayan magarib. Haka nan mu yawaita karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Sannan mu yawaita karanta la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Haka kuma mu yawaita karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, addu'ar Sayyidina Yunus alaihi salatu wassalam, wadda Allah ya ce ba don yayi ta ba da zai zauna cikin cikin kifi har tashin kiyama. Amma yana yin ta, Allah ya ce fa nabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim, sai muka ainihin jefar da shi a bakin kogi. Haka yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yana daga cikin abun da zai kawo mana sauƙi da su la haula wala quwwata illa billahi al-aliyil azim. Yan uwa masu girma, wannan ciwo mu yi haƙuri da shi, kuma kada mu yanke tsammani daga samun rahamar Ubangiji. La yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ba wanda yake yankewa daga samun rahamar Ubangiji sai mutanen da suke kafirai. Mu sani cewa komai fa yana da iyaka. Wannan ciwon ma da muke gani na coronavirus, Allah ya sanya masa iyakan lokacinsa, kuma lokacin na zuwa zai tafi. Amma yadda mutane suka ɗauke shi a yanzu ake ta watan ruruta abun, ya rikita imanin mutane. Mutane har sun manta wanda yake kawo ciwon kuma ya maganin ciwon shine Allah. Sun koma suna tsoron coronavirus fiye da yadda ake tsoron Allah. Wannan fa ciwo ne fa ƙanƙani wanda yake Allah cikin rundunoninsa ne ya aiko. Domin wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. An yi wa'azin, an yi wa'azin ba a ji ba. Shi yasa wani malami yake cewa faɗan Allah gyara muna kaman kuskure ne. Sai dai ka ce Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu, domin in Allah ya tashi gyara ba mai kyau ake ba. Yanzu wannan ɗaya daga cikin gyara ne da Ubangiji yake muke fuskanta wannan matsaloli a yau. Gashi nan mun shiga damuwa, har an kulle masallatai, ba sallar jam'i, ba sallar juma'a, an kulle ko'ina, an kulle kasuwanni, rayuwa ta yi kunci, mutane suna cikin kunci da talauci da damuwa. Don haka 'yan uwa, kada mu ɗauki wannan ciwo cewa ya fi ƙarfin Ubangiji. Mu manta wanda yake maganin ciwon shine Allah.
Ba wanda zai magance mana wannan ciwo sai Allah. Gwamnati ba za ta iya ba, hukumar lafiya ta duniya ba za ta iya ba, ba wani mai ƙarfin da yake da ƙarfin ya hana. Domin da kura na da maganin zawa kunne da tunatarwa game da wannan ciwo na coronavirus, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshensa. Na'am, idan ba a manta ba, a shekarar ta gabata da ikon Allah mun kai ƙarshen Suratun Nas, wanda yake ita ce sura ta ƙarshe a cikin jerin surorin Alƙur'ani. Gashi kuma a wannan shekarar Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake nuna muna za mu sake komawa farkon suran Alƙur'ani, Suratul Fatiha. Amma kafin mu shiga ba da wannan, akwai buƙatar mu ƙara tunatar da mutane cewa tafsirin Alƙur'ani, watan ma'anansa fassara ayoyin Alƙur'ani, ana yin sa ne don mutane su ji su yi aiki da abin da aka saukar masu. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Shi littafi ne da Allah ya ce ya saukar da shi zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam domin mutane su yi lura da ayoyinsa su yi aiki da shi, kuma domin masu hankali su wa'aztu da abin da ke ciki. So amfanin tafsir da dukkan sauran nasihohi shine aiki da shi. Duk abin da ka ji shi na abin da yake na umarnin Allah ko manzonsa ko hanin su, idan ka yi aiki da shi ya zama hujja gare ka na shiga aljanna. Idan kuma ka yi aiki da shi ya zama hujja a kanka na shiga wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya ma wani sai ce alqur'anu hujjatul laka aw alaik. Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja a kanka. Allah muna roƙon ka sanya Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A kamar yadda aka saba, ba za mu gushe ba, muna nan akan yadda muka saba tafsir na ainihin at-tafsir bil ma'thurat, watan tafsiri tare da yin amfani da abun da ya zo a cikin Alkur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa. Domin the best tafsir shine at-tafsirul Qur'an bil Qur'an, fassara Alkur'ani da Alkur'ani, shine a samu aya ta Alkur'ani ta fassara wata ayar, wanda yake shine tsarin tafsiri na Ibn Kathir rahimahullah. Haka kuma mai bi masa shine tafsirul Qur'an bis sunna, fassara Alkur'an da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A samu hadithi, a samu aya, sai a ɗauko hadisan da suke bayaninta daga wanda yake an sauka masa da Alkur'ani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan abu na gaba shine tafsirul Qur'an bi aqwalis sahaba, fassara Alkur'ani da zantuttuka na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne suka halarci, suka shaida lokacin da aka saukar da Alkur'ani, suka shaida lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam aka saukar masa da yanayinsa. Su ne za su iya gaya mana wannan aya ga inda ta sauka, ga yanayin da ya faru, sai mu yi amfani da irin wannan maganganu nasu, su ma ya taimaka mana wajen fassara Alkur'ani. Akwai tafsiri na ainihin da ya shafi watan akwai tafsiri da ya shafi fassara Alkur'ani da ainihin maganganun malamai na ainihin ijima'i ko ƙiyasi. Wani lokaci idan aka zo akan wani abu da ya faru, akan yi ƙiyasi a kwatanta shi da wani abu da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka yana daga cikin abubuwan da tafsir ya ƙunsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya muna jagoro wajen faɗar daidai da kuma aikata daidai. Shi wannan Alkur'ani, kamar yadda kowane shekara in za a faro farko mukan so a gaya wa mutane, a ƙara tunatar da su matsayin Alƙur'ani. Alƙur'ani ma'anarsa abun karantawa. Watan Alƙur'an ana nufin abun da ake yawaita karanta shi, ake son a yawaita karanta shi. Kuma littafi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nasi la ya'lamun. Yace ba mu aiko ka ba face zuwa ga al'umman duniya gaba ɗaya.
Kowane annabi aka aiko zuwa ga al'ummarsa, amma an aiko Annabi alaihi salatu wassalam zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Don haka Ƙur'ani littafin duniya ne gaba ɗaya, shine littafi na ƙarshe daga cikin littattafan sama da Allah ya saukar. An saukar da littattafai da dama, a Taura da Linjila da Zabura da sauran littattafai. Ƙur'ani shine littafi na ƙarshe, da gare shi kuma babu wani wahayi da za a sake saukarwa har duniya ta daɗe. Wace yasa wannan Alkur'ani yake da martaba, yake da daraja ta musamman. Shi wannan Alkur'ani an saukar da shi, kamar yadda bayani ya gabata a cikin tarihi, cikin shekaru 23. An fara saukar da shi a Makka cikin shekaru 13 Annabi ya hijira zuwa Madina, aka ci gaba saukar da Alkur'ani. Bayan shekara 10 Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi wannan Alkur'anin kuma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a rubuce ki a littafi kamar yadda muke da shi a yanzu ba. A wannan lokacin idan an saukar da aya, sahabbai suna da ƙarancin abubuwan rubutu. Suka rubuta ne ko dai a jikin dutse, ko a jikin ganye, ko a jikin fata, ko a jikin watan abin nan kirgi, ko a jikin ƙashi irin na kafaɗa, ko ainihin a ɓawon itace, ko a ainihin ƙyallaye, ko a kasko. Waɗannan su ne mafi yawan abin da sahabbai suke rubuta Alkur'ani a kansu. Ba a tattara Alkur'ani ba sai zamanin manzon Allah, sai zamanin Sayyidina ainihin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ardahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da marubuta Alkur'ani a zamaninsa. Wanda ya fifice a cikin shine Zaid ibn Thabit, wanda yake shine Secretary General na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa rubuta wahayi. Akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai Ibn Zubair, akwai Sa'id ibn As, akwai Abdurrahman bin al-Harith, akwai su Abubakar Siddiq da sauran sahabbai wanda suke Zubair ibn Awwam nake son in ce maimakon Ibn Zubair, wato da sauran sahabbai wanda suke su ne ainihin marubuta Alkur'ani a zamaninsa. Duk sanda aka saukar da aya, Annabi alaihi salatu sai ka ce wa sahabban nan, ku rubuta man wannan ayar a ainihin wuri kaza da ake maganar kaza. In kuma sura, shi kansa Annabi yakan gane cewa sabuwar sura ta sauka idan ta zo da Bismillahir Rahmanir Rahim. Da matsayin Jibril ya zo da Bismillahir Rahmanir Rahim, an san sabuwar sura ce. Don haka sai ce ku rubuta ta daban, sannan an kawo ayoyin da suke haɗe da ita, rubuta man a rubuta wannan inda watan ayoyi ko sunan take bana akan kaza, har aka gama wahayi. Haka wannan shine al'ada ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa sun haddace Alkur'ani ne a kansu. Ka nuna ka ga irin ƙwazo na sahabban Annabi alaihi salatu wassalam a shekaru irin nasu, wasu sun kai shekara 40, wasu 60, wasu 70, amma sun yi ta ƙoƙari a lokacin da ake saukar da Alkur'ani sun haddace, akthariyansu sun haddace Alkur'ani mai girma. To zamanin Sayyidina Abubakar da aka zo a shekara ta 12 bayan hijira kenan, Annabi ya rasu shekara 10 bayan hijira, Sayyidina Abubakar ya zama khalifa shekara 2. Sai aka zo waɗanda suka yi ridda, watan su abu watan Musailamatul Kazzab, wanda ya yi da'awar annabta a zamanin Annabi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in an kama shi a kawo shi ko da rai ko babu rai. Ya zo ya ce ya tuba, Annabi ya ƙyale shi. Amma bayan wucewar Annabi alaihi salatu wasalam, sai kuma shi Musailamatul Kazzab ya sake tada da'awarsa cewa shi ma annabtan nan dai har yanzu yana nan akan bakansa. Ya samu wata mata daga Saja, ita ma ya aure ta, ce ita ma ba annabi ya ce Allah ya aiko ta cikin mata. To suka yi aure, suka haɗa ainihin ƙarfi, ya samu jama'a magoya baya da dama, har suka kewaye garinsu wanda ake kira Hadiqatur Rahman a Yamama. To wannan yaƙi na Yamama da aka je yi shine sanadiyar aka kashe watan mutane 70 a daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka haddace Alkur'ani, suka yi shahada. To bayan waɗannan, bayan an gama yaƙin Yamama, aka ga irin hasarar da aka yi na irin waɗannan mutane mahaddata Alkur'ani har mutum 70. Sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya sami Sayyidina Abubakar ne Siddiq, ya ce masa ya zo ya ba shawara ne cewar yana ganin Ya kamata a tattara Alƙur'anin nan a rubuta shi a cikin littafi guda ɗaya. Dalili kuwa saboda ya gashi ana ta kashe masu haddan Ƙur'ani, yana jin tsoron kada al'ummar da za ta zo nan gaba a waye gari ba ta samu Alƙur'anin ba. Saboda me? In an ta kashe mahaddata, sai a waye gari Ƙur'anin kuma ya salwanta. Sayyidina Abubakar ya ce ma Sayyidina Umar, da ba kai ba ne ka zo ka gaya ma wannan magana, da kowane ne da na ainihin watan ɗanɗana masa. Ya za ka ci in aikin da Annabi bai yi ba? Domin shi Sayyidina Abubakar yana ganin a wannan lokacin tunda Annabi bai tattara Alkur'ani a wuri ɗaya aka yi shi a littafi ba, to ta yaya shi za a ci yayi? Shi kuma Sayyidina Umar Allah ya ba shi wani hangen nesa ne a lokacin. To kaga ɗabi'a irin ta sahabbai, maimakon ya yi fushi ya ce ya ba shugaba shawara ya ƙi, da haka ya ƙyale shi, sai ya je ya yi sallah ya ta addu'a: ya Ubangiji, irin fahimtar da ka saka mani a zuciya, ya Allah ka sanya ta a cikin zuciyar Sayyidina Abubakar. Yana cikin addu'a sai kuma Allah ta'ala ya sanya irin wannan fahimta a cikin zuciyar Sayyidina Abubakar. Bayan kwana 2 sai ya kira shi ya ce, Umar, ai kuwa maganan nan da ka kawo lalle na zo na yi tunani a kanta, lalle ya kamata mu yi haka ɗin. To amma yanzu wa za mu saka ya muna wannan aiki? Sayyidina Umar ya ce, ai babu wanda za mu saka kamar Zaid ibn Thabitin. Zaid ibn Thabit shine fi kowa rubutun Alƙur'ani, sannan kuma gashi saurayi a wannan lokacin, gashi ya iya rubutu da karatu, kuma ya haddace Ƙur'anin gaba ɗayansa. Suka fara kiran Sayyidina ainihin Zaid ibn Thabit, suka sanar da shi cewar ga abun da muke so a yi. Sai Zaid ibn Thabit sai ya ce, sannun ku manya, watan ku kun kai ga mulki, kuna son ku sa ni yin aikin da Annabi bai yi ba. Abin da muke son mu nuna anan, ya nuna sahabbai ba sa son su yi su saba wa Annabi alaihi salatu wassalam. Sahabbai ba sa son su yi bid'a. To don haka sai yake ganin su sa shi ya rubuta wannan Alkur'ani, sun sa shi yin aikin da ba a yi shi a zamanin Annabi ba, shi kuma yana ganin kam lalle ba zai yi ba. Suka ce masa alkhairi ne, mun yi tunani, Umar ya kawo shawara kuma ni ma na ga ya dace. Ya ce shi kam da a sa shi ya rubuta Alkur'ani, ƙaras ce ya tattara masa duwatsun Madina kaf ɗinsu waje ɗaya zai fi mara sauƙi. Ku kalli irin rayuwa irin ta sahabbai. Bayan ya tashi ya tafi, Umar ya ce da Sayyidina Abubakar, mu je mu yi ta addu'a Allah ya fahimtar da shi. Haka suka yi ta addu'a, shi ma bayan kwana 2 Allah ya bashi wannan fahimtar, ya zo ya ce eh, lalle ya fahimci abun da suke nufi. Haka suka bi sahabbai ɗaiɗaiku har aka samu sahabbai suka yarda, sai aka kafa kwamiti na rubuta Alkur'ani. A wannan kwamitin da aka naɗa na rubuta Alkur'ani akwai dukkan marubuta wanda suka yi rubutun Ƙur'ani zamanin manzo Allah alaihi salatu wasallam, su Mu'awiya bin Abi Sufyan da sauransu. So aka kafa, aka sanya sharuɗa cewar wannan Alƙur'ani duk mutumin da ya zo da wani abu da ya haddace na Alƙur'ani, to na farko sai ya kawo shaidun mutum biyu bayan ya karanta. Ku tuna fa, waɗannan masu rubutun 'yan kwamitin dukkansu mahaddata ne, amma in ka zo ka ce eh, Annabi ya karantar da kai aya kaza ko sura kaza, sai a ce ka kawo shaidun mutum biyu wanda suke nan sanda Annabi ya karantar da kai. Sai ka kawo sun shaida sannan a rubuta. Haka aka yi tabi ana zazzaƙulo ga mahaddata, amma su ba su yadda su rubuta nasu kaɗai ba, sai an tattaro na duk sahabbai gaba ɗaya. Haka aka samu har aka yi compiling Alƙur'anin nan da muke karantawa, aka ajiye shi a matsayin littafi rubutacce. Bayan wucewar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya zama khalifa, sai ya ɗauki littafin nan ya bayar da shi ajiya ga Hafsa ‘yarsa. Ba kuma don tana ‘yarsa ba, a'a, saboda duk a cikin matan manzo Allah alaihi salatu wassalam ita kaɗai ta iya rubutu. Saura su sun haddace, sun yi hadda, amma dai ba su iya rubutu da karatu ba. Don haka sai aka ba ta ajiye. Bayan wucewar Sayyidina Umar, Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya zo a shekara ta 25 bayan hijira, sai aka samu matsala. Ɗaya daga cikin sahabbai, watan sahibu sirri Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya je Watan Huzaifatun Yamani ya je ƙasar Kufa, sai ya je tarar da sahabban da ke can suna ƙoƙarin ja'in ja da jayayya tsakaninsu. Wannan ya ce ni karatun Abdullahi ibn Mas'ud ne, wannan ya ce ni karatun wane ne, saboda Alkur'ani an saukar da shi da dialect guda bakwai, harufi guda bakwai. So lokacin da shi ya zo ya tarar da wannan, sai da ya dawo yake gaya Usman Ibn Affan cewa ya kamata a san matakin da za a ɗauka, domin gashi har yanzu sahabbai sun fara ainihin ja'in ja, suna wannan na cewa nawa ya fi naka, to ina jin tsoron kada nan gaba ya zama rikici, ya kamata a san matakin da za a ɗauka. Sayyidina Uthman yasa aka kakkarɓo, domin a zamanin Sayyidina Abubakar an rubuta Alƙur'anai an aika zuwa ga garuruwan can guda huɗu. Akwai ɗaya a Kufa da Basra da ainihin watan Baghdad da kuma ainihin Syria. So sai aka tattaro su, Sayyidina Usman yasa aka tattaro su, ya sake kafa kwamiti na waɗannan mahaddata Alƙur'ani kuma rubutansa, ya ce su sake standardizing na Ƙur'ani. A nan ba wai canza Alƙur'anin ba, a'a, za a zo ne duk wata aya da ake rikici a kanta ko ake rikici a kan pronunciation nasa, sai a rubuta ta da dialect na Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka sani a Hausa muna da dialects daban-daban, akwai Sakkwatanci, akwai Kananci, akwai Katsinanci, akwai Zazzaganci. So kowanne za ka ji in yi wata magana watan waɗansu kalmomi sukan bambanta. To in an samu irin wannan bambanci, sai a rubuta da dialect na Annabi alaihi salatu wassalam. Haka dai aka samu aka yi standardizing na Alkur'ani, aka samu Usmanic version. To shine Alkur'anin da muke ta karantawa a yanzu. Yawa, shine Alkur'ani wanda muke karatu a yanzu. Wannan Alkur'ani, kamar yadda malamai kuka sani cewar an yi mutanen da suka tsaya suka ainihin bautar da kansu, suka yi aiki tukuru a cikin Alkur'ani. Sun yi aiki ba ƙarami ba a cikin Alkur'ani. Sun gano yawan komai da ke cikin Alkur'ani, har sun iya fitar da haruffansa da kalmominsa da sauransu. Wannan Alkur'ani yana da juzu'i 30. In an ce juzu'i shine hizib guda biyu, yana kuma da hizib guda 60. Sannan mafi rinjayen magana shine yana da ayoyi 6,666, duk da waɗansu zaka ga akwai ɗan bambanci da ake samu. Haka kuma malamai suka ce, wanda suka yi wannan, suka yi bincike akan Alkur'ani, suka ce akwai kalmomi 86,430, sannan akwai haruffa 323,760. Sannan hatta fataha da ke cikin Alkur'ani ba su batta ba, sai da suka gano ta, suka ce akwai fataha 53,223, akwai kisra 39,582, sannan akwai rufu'a, damma kenan, shine 8,864, akwai madda, jan sauti, 1,771, akwai shadda, tashdid kenan, 1,274, akwai ɗigo-ɗigo na ta da ba da tha da sauransu, ɗigo 1,105,684. Wannan su ne ainihin ƙoƙarin da malamai suka yi wajen fassara mana Alƙur'ani. Haka kuma wannan Alƙur'ani yana da ainihin watan mu'jizozi da dama, wanda yake ba lokaci muke da shi da za mu tsaya a yi bayani akan mu'jizozinsa ba, amma falala ta Alƙur'ani ta riga ta gabata. Annabi alaihi salatu wasu: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Mafi alkhairin ku shine wanda ya san Alƙur'ani kuma ya karantar da shi. Haka kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Man qara harfan min kitabillahi kana lahu ajrun wal ajru bi ashri amthaliha." Duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alkur'ani yana da lada, kuma kowane harafi, kowace lada yana da ninkin ta guda 10. Yace: "La aqul alif lam mim, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun." Ba ina nufin alif lam mim ba, a'a, in ka ce alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. In ka tsawa kawai ka ce alif lam mim, harfa uku ɗin nan, kana da lada 30 alal aƙal.
To ko zauna kai ka dinga alif lamim, alif lamim, alif lamim, alif lamim da nufin karatun Alkur'ani, ka gani cikin minti 10 lada nawa za ka samu. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, haruffa 19 daga cikin basmala, kana da lada 19 sau 10, kana da lada ainihin 190. Kuma Allahu ya da'ifu liman yasha. In Allah ya ga dama sai ya baka ɗari ɗari, in ya ga dama ya baka dubu, in ya ga dama ya baka miliyan. Duka wannan ganin damar Ubangiji zai iya. Don haka wannan Alkur'ani da falala. A ranar Alkur'ani Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ranar kiyama yuqalu li sahibul Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Ka karanta Alkur'ani kuma ka ainihin watan za a daga darajarka zuwa sama, zuwa aljanna ta gaba. Domin aljanna bene bene ne, hawa hawa ne. Kuma yadda muke ganin hangen taurari haka nisan benen yake. Waɗansu kuna ganin yadda kuke hangen taurarin nan a sama, haka benayen waɗansu, gidajen waɗansu aljanna suke saman ku, haka kuma su ma waɗansu a saman su har zuwa estate na annabawa. So duk sanda mutum ya karanta Alkur'ani sai a ce karanta aya, ya ce inna akhir manzilatika inda wa manzilata inda akhir ayatin taqra'uha. Ƙarshen watan mazauninka ko gidanka shine ƙarshen ayan da za ka karanta na Alkur'ani. Ashe wannan ma ya isa ya zama falala da abun alfahari ga mahardata Alkur'ani da makarantansa. Ranar ƙiyama Annabi alaihi salatu wasallam ke ce iqra'u hadha alquran fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta wannan Alkur'ani, zai zo ranar ƙiyama yana mai ceto ga masu karanta sa. Haka kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa almahiru fil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Wanda ya gwanance wajen karatun Alkur'ani yana tare da ainihin mala'iku masu daraja duk inda ya sa kansa. Wallazi yaqra'ul qur'an wa yata'ta alaihi wa huwa alaihi shaqu lahu ajran. Wanda yake karatun Alkur'ani yana kon gaba kon baya, yana ƙoƙarin koyonsa, yana ba shi wahala, to yana da lada biyu, ladan wahalan karatunsa da kuma ainihin ladan karatun ita kansa. Ashe kaga Alkur'ani littafi ne wanda yake babu irinsa, littafin Allah ne. Annabi wani malami yana cewa wanda yake so ya yi magana da Allah ya yi sallah, wanda yake son Allah ya yi magana shi ya karanta Alkur'ani. Da ka fara karatun Alkur'ani to ka sani Allah yana magana da kai ne. Shi yasa za ga waɗansu ayoyin yana maka faɗa, wasu ayoyin yana tausaya maka, wasu ayoyin ma sai Allah tabaraka wa ta'ala kamar ya baka tausayi ya ce ya ayyuhal insan ma garraka bi rabbikal karim, ya kai dan adam, wai me yake rudar da kai ne game da ubangijinka? To kaga duk irin waɗannan sai idan mutum ya san fassaran Alkur'ani zai samu daɗin karanta Alkur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya muna jagora wajen faɗan daidai da aikata daidai, da kuma ainihin roƙonsa Allah ya sanya wannan Alkur'ani ya zama ceto gare mu ranar kiyama da rahama, ya sanya mu cikin bayansa da za su karanta shi ranar kiyama su je aljannar firdausi ba tare da hisabi ba. Kai tsaye za mu shiga suratul Fatiha. Allah ta'ala ya ce mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Na'am, suratul Fatiha ce makiyya. Wannan sura ana kiranta suratul Fatiha. Wadda yake sura ce wadda yake zai yi wahala a samu musulmin da bai iya ta, in kuma an samu musulmi bai iya ba, to lalle wannan hasara ce babba. Domin kuwa sura ce wadda ke tafi kowace sura, wata an fi karanta ta da kowace sura a cikin Alkur'ani. An kira ta Alfatiha li'anna biha tuftahul kitab, domin da ita ne aka buɗe Alkur'ani. Don haka suratul Fatiha kuma makkiya. Akwai malaman da suke cewa makkiya ce madaniya, bi ma'ana tana cikin surori Waɗanda aka maimaita saukar da su, an saukar da ita Makkiya, aka saukar da ita kuma a Madina. Watan Makkiya domin kuwa sun ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an fara farlantar da sallah ne a Makka. To kuwa tun da kuwa sallah a Makka aka fara ta, kuma ba a sallah sai da Suratul Fatiha, malamai suka ce ya nuna kenan an saukar da Fatiha a garin Makka. Su kuma cewa an saukar da ita a Madina, suka ce ai akwai hadithi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunan Khandak a Madina, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika, sai suka ji wata irin ƙara a lokacin mala'ika Jibril yana tare da shi. Sai ya ɗaga kai sai ce, menene wannan ƙara? Ya ce, ya Rasulallah, wannan ƙofa ce ta buɗe daga sama, ba a taɓa buɗe ta ba sai a yau. Sannan ga mala'ika nan ya sauko, bai taɓa sauka a doron duniya ba sai a yau. Sai mala'ikan ya zo sai ya ce masa, Bashir bin Nurain, ina ma bushara da haske guda biyu da aka baka shi ba a taɓa ba wani annabi ba sai kai. Ya ce abu na farko ita ce Suratul Fatiha da kuma ainihin ayoyin suratul, watan ƙarshen Suratul Baƙara, la yukallifu Allahu nafs amana rasulu bima unzila ilaihi zuwa ƙarshe. Ce ba abu wanda zai karanta su face an bashi abin da duk ya roƙa a ciki. Ashe kaga wannan sura tana da muhimmanci ƙwarar gaske. Wa hiya sab'u ayat. Ita wannan sura Suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai, ayoyinta guda bakwai ne. Sannan malamai suka ce wannan sura Suratul Fatiha tana da sunaye daban-daban daban-daban, tana da sunaye sun kai 14 kamar yadda waɗansu malaman suka tabata suna. Na farko, ita wannan sura Suratul Fatiha tabbas ayoyinta guda bakwai ne. Ko ka haɗa da basmala ko baka haɗa da basmala ba, dole ne haka Allah ya sauka da ita ayoyi guda bakwai. Domin haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa hiya sab'ul mathani allati utituha wal qur'an allati utituha. Yace su ne ayoyi guda bakwai da ake wayan karanta su da kuma Qur'anin da aka saukar mana. Ashe ya nuna ayoyi guda bakwai ne. So zaga a wata ƙira'a za a ƙirga da basmala, a ce bismillahir rahmanir rahim aya ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin ita ce aya ta biyu, arrahmanir rahim aya ta uku, maliki yawmiddin aya ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta biyar, ihdinas siratal mustaqim aya ta shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta bakwai. Wannan ga wanda ya ƙirga basmala kenan a matsayin aya daga cikin ayoyin Fatiha, wanda Sayyidina Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana ya ba mutane sallah sai ya bayyanar da basmala. Bayan ya ƙare sai ce, na yi ne domin in sanar da ku cewa innaha min ayatiha, cewa basmala na daga cikin ayoyin Fatiha. Wanda ba sa ƙirga Fatiha basmala kuma a cikin watan ayoyin Fatiha, suka ɗauki basmala kamar matsayin sauran bismillahi da ke sauran surori, suka ce alhamdulillahi rabbil alamin ya ce aya ɗaya, arrahmanir rahim aya ta biyu, maliki yawmiddin aya ta uku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta biyar, ta huɗu, ihdinas siratal mustaqim aya ta shida, siratal ladhina an'amta ta biyar, siratal ladhina an'amta alaihim sai ya zama aya ta shida inda alaihim na farko, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ya zama ita ce aya ta bakwai. A ko ina ko ma ya za karanta ayoyinta dai guda bakwai. Wannan babu saɓani a tsakanin malamai akan ayoyinta guda bakwai ne. Ana kiranta daga cikin sunayenta, daga cikin falalarta, tana daga cikin surori, watan ita ce sura mafi daraja a cikin Alkur'ani. Sayyidina watan Ubayy bin Ka'abin, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana yana masallaci sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, zan sanar da kai suran tafi kowace sura ainihin daraja a cikin Alkur'ani. Suna nan yana bin Annabi har aka je fita, ya ce, ya Rasula, ka ce za ka sanar da ni suran tafi kowace sura daraja a cikin Alkur'ani. Ya ce, in ka kabbarta sallah me kake karanta? Ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Ya ce hiya hiya, ita ce.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ummul qur'an wa ummul kitab wa sab'ul mathani wal qur'an al azim. Ana kiranta ummul qur'an, ana kiranta ummul kitab, ana kiranta sab'ul mathani, ana kiranta al qur'an al azim. Wannan duka cikin sunayen Fatiha ne. Sannan sura ce wadda take kunshe da tauhidi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Duka abin da Allah ya saukar na wahayi a cikin Alkur'ani dalilin abubuwan nan, dalilin tauhidi ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane sai don su bauta man. To wannan ibadar da Allah ya halicci bayi donta kuma ya saukar da wahayi ga annabawansa donta, to ita ce Allah ya tattara a cikin ainihin Fatiha, iyyaka na'budu. Sannan bayan haka kuma sai ya zama dogara gare shi an bayyanar da shi, shi ma na cikin tauhidi, wa iyyaka nasta'in. Bayan bautar Allah da kake tsantsa kuma shi kake neman taimakonsa. Haka kuma abu na biyar, tana daga cikin surorin Alkur'ani wanda suka fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Surori guda ainihin huɗu, a guda biyar suka fara da wannan kalma ta alhamdulillahi. Sura ta farko ita ce suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Sura ta biyu ita ce suratul An'ami, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sura ta biyar ita ce suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sura ta huɗu ita ce ainihin suratu watan سورة فاطر، الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاثة ورباع. سورة تبيرتي سورة السبع، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات. Waɗannan surori dukkan su kowace ta fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Ga kuma sunayen da malamai suka bata. Na farko ya zo a cikin hadisi suratul Fatiha, cewa ita ce suratul Fatiha. Sannan ya zo a cikin hadisi ummul kitab, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, ita ce ummul kitab, alhamdulillahi rabbil alamin ummul kitab. Sannan kuma an kira ta ummul Qur'an. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya kira ta saba'ul mathani, watan ayoyi guda bakwai da ake yawaita karanta su. Babu wata sura a cikin Alkur'an da ake karatu kamar suratul Fatiha, babu ta. Duk wani sura da ka sani a cikin Alkur'ani zai yi wahala ka samu wadda ake yawan karanta kamar suratul Fatiha. Alal aƙal ko da sallan farilla kaɗai za ka yi guda biyar, za ka karanta Fatiha sau 17. Sallar asuba za ka karanta Fatiha sau biyu, azahar sau huɗu, la'asar sau huɗu, magariba sau uku, isha'i sau huɗu. Kaga sau 17. To ka ƙirga mutanen duniya, musulmin duniya gaba ɗaya, ana magana 1.7 ko 1.8 billion. Kowanne zai karanta Fatiha a sallah sau 17 a cikin yini da dare cikin salloli. To ka ƙirga biliyan nawa kenan. Sannan ka tuna akwai masu yin nafiloli suna nan, wani zai yi sallar duha, wani zai yi sallar qiyamul laili raka'a 12, wani ya raka'a da yawa, wani da rana zai yi ga salatul haja, ga salatul istikhara, ga salatul tauba, ga dai salloli nan daban-daban wanda dukkan su kuma ana karanta Fatiha. Shi yasa sab'ul mathani yana nufin su ayoyi bakwai da aka fi yawan karanta su, ake yawan karanta su a cikin Alkur'ani. Haka kuma ana kiranta suratul Hamdi saboda an fara da alhamdulillahi rabbil alamin, suran godiya kenan. Ana kiranta suratul Thana'i, bi ma'ana surar yabon Allah tabaraka wa ta'ala, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce arrahmanir rahim. Sannan ana kiranta suratul Majidi, suran girmama Allah, maliki yawmiddin. Sannan ana kiranta suratul Du'a'i, suran addu'a, ihdinas siratal mustaqim. Ana kiranta suratul Salati domin fadar Allah qassamtu salati baini wa baina abdi, na raba ta sallah tsakana da bawa, ai na raba Fatiha kenan. Idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala rabbul izza hamadani abdi. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin lokacin da yake sallah, da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya gode mani. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. In ka ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni.
In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce hadha ma baini wa baina abdi wali abdi ma sa'al. Wannan shine abin da ke tsakanina da bawana, kuma bawana yana da dukkan abin da ya roƙa. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, da Allah ta'ala ce wali abdi ma sa'al, maimakon ya bar mu mu roƙi abin da muke so, ya san halin mu. Wa yad'ul insanu bi sharri du'a bil khair. Ta yi dan adam idan aka bar wajen bekan aka ce ka faɗi abun da kake so, sai ka roƙi abun da sharri ne gare ka ba tare da ka sani ba. Sai Allah ya zaɓa muna addu'a mafi alkhairi, ita ce ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya mai kakkiya wadda za ta kai mu aljanna. Gaya man addu'a da ta kai wannan. Babu wata addu'a duniya irin wannan da Allah ta'ala ya baka. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu hanya mai kakkiya a nan duniya, mu kasance akan hanya mai kakkiya wajen neman abincinmu, wajen neman ilimi, ko menene Allah ya dora mu akan hanya madaidaiciya. Haka kuma a lahira, abun da zai kai mu shiga aljanna, hanya madaidaiciya. Wannan ita ce addu'a mafi alkhairi wadda dan adam zai, sai Allah ya bamu ita, ihdinas siratal mustaqim. To wace hanya ce? Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, hanya waɗannan da kai ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda ainihin kai fushi a kansu ba. Kenan yanzu an amta alaihim minan nabiyyin, Allah ya bayyana su wane ne masu ni'ima. Yace ulaika alladhina ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Annabawa da siddiqai da wanda suka yi shahada da mutanen kirki, su ne fa Allah ya ce ka roƙe shi ya shiryar da kai hanyar su. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, ba hanya wanda kai fushi da su, su ne Yahudu. Saboda me? Sun san Allah, suke wa Allah rashin kunya, sai Allah ta'ala ya yi fushi da su. Duk abin da suke da gangan suke yi. Waladdallin, ba kuma hanyar batattu ba, su ne Nasara, watan Kiristoci, saboda suna bauta Allah da jahilci, sai abin da aka gaya masu, ba sa bincike, ba sa ainihin karatu, sai abin da ainihin shugabannin suka gaya masu, yasa suke addalin. Don haka wannan shi yasa ake kiranta suratul salati. Haka kuma yana cikin sunayenta ana kiranta suratul nur, watan sura ta haske. Ana kiranta suratul ibada, domin babu suran da ake ibada da ita ta musamman ta sallah kamar ainihin suratul Fatiha. Ana kiran suratul tauhid saboda abin ta kunsa a bayanin mu na baya, shine na ainihin zancen kadaitar Ubangiji, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin tauhidi ne, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, duka wannan tauhidi ne har zuwa ƙarshen suratul Fatiha. Sannan kuma mun karanto ana kiran sab'ul mathani, ayoyi bakwai da ake yawan karanta su. Sannan ana kiranta suratul ruqya, watan suran da ake tofi da ita don biyan buƙata na samun lafiya, na samun waraka daga ciwo. Duk mutumin da yake da wani ciwo ya dinga karanta Fatiha yana tofa masa, ko a tofa ruwa a bashi, insha Allahu Allah zai warkar da shi. Sai dai abun da ake buƙata ya kasance kana da yaƙini cewa wannan abun da ka karanta maganar Allah ce kuma za ta yi tasiri, sai kana da wannan yaƙinin. Na biyu kuma sai ya kasance harshen kama shi kan sai ya kasance harshe ne wanda yake tsarkakakke, ba harshe mai yawan gulma da zagin mutane da yawan ainihin abin nan cin naman mutane da haɗa faɗa ba. Wannan irin harshen ba a ci karɓan addu'arsa ba. Shi yasa za ga sahabban manzo Allah alaihi salatu wassalam, in ji Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da suka je suka kai baƙunci wani gari, aka hana su masauki, aka hana su abinci da ruwa, suka koma wajen gari suka zauna, sai kunama ko ainihin maciji ya harbi ainihin sarkin garin. Aka zo ana neman magani a wajensu. Hal fikum min raqin, ko akwai mai ruqiya daga cikinku, mai ainihin tofi daga cikinku? Me ya faru? A'a, sarkinmu ne kunama ta harbe shi. Abu Musa ya ce eh akwai, amma ba ma yi kyauta, sai an biya mu. Suka yi jinga, suka yi faɗi yawan dabbobin da za a ba su, ba yadda aka iya aka ƙirga dabbobin aka ce ga su. Abu Musa al-Ash'ari ya karanta Fatiha sau ɗaya, sau ɗaya fa yana tofawa, Allah ya warkar da wannan sarki. Saboda me? Na farko saboda yaƙini, na biyu saboda ainihin harshensa yana da kyau, kuma saboda tarbiyya irin ta sahabbai. Suka ce, Abu Musa ya ce ba za a raba wannan dabbobi ba sai an zo an gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam an ji me ya ce. Suna zuwa su gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, ga shi ga dabbobin da muka zo da shi, kuma kaji kaji abin da ya faru. Sai Annabi ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya sanar da kai ko me ya sanar da kai cewa lalle Fatiha sura ce da ake tofi da ita?
Ya ce, ya Rasulallah, na yi imani zancen Allah ne, kuma na yi imani Allah yana warkarwa, shi yasa na karanta. Ya ce, ni ma ku sanya man kaso a cikin wannan dabbobi da kuka samu. Ashe ya nuna kenan lalle wannan Fatiha waraka ce, lalle ana ruqya da ita. Haka kuma ana kiran suratul munaja saboda ganawa da mai karatu da yake yi, mai sallah yake yi da Ubangiji a lokacin da yake ainihin sallah. To yan uwa, gashi lokaci ya ƙure muna, mun fara bayani akan Fatiha, amma saboda lokaci a nan za mu tsaya. Insha Allahu gobe za mu shiga cikin gundarin surar, mu ji me take karantar da mu, mu ji bayanan malamai a kanta. Saboda haka abun da mu karanta daidai, Allah Ta'ala ka ba mu ladar shi kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Abun da muka yi kuskure, Allah Ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin فاستغفروا إنه حميد قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.